Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo, karatu na 144, wanda ni marubucin littafin da ke kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda wannan dattijo yake ikirarin fa ururin nan fa dama tun can ɗaya ne daga cikin ƙabilu da suke rayuwa a bayan wannan teku. Kuma wai da suna rayuwa ne a dazuka da wajaje na koguna, shine yasa ba a taɓa zuwa da su ba. A halin yanzu ko an ba su aure sun fito daga wannan sarƙuƙi. Ahmad ya san cewa wannan ita ce ƙarya mafi girma da aka yi a gabaki ɗaya wannan satin, wataƙila ma wannan watan ko kuma shekarar baki ɗaya. To amma ba shi da niyyar nuna musu. Idanuwa ne masu kyau, ba zan yi mamaki ba don wata 'yar budurwar ta gansu ta ce tana son su, har ma kuma sarki ya yanke shawara ya bayar da aurenta ga waɗannan baƙaƙen idanuwa. Ahmad ya ɗora akan maganar da dattijon ya kuma ɗan juya ya kalli Nusi kamar yana so ya tambaye ta shin idanuwan suna da kyau ko kuma dai kawai shi ne yake ganin haka. Nusi wadda yanayin da ta shiga ɗazu ya ɓace ta kuma dawo daidai, kaɗa kafaɗa te. Maganar ranka ya daɗe haka take, in ji ta. Ranka ya daɗe, za mu ba su masauki daga cikin sababbin gine-ginen da aka bayan sun zauna sun samu nutsuwa, duk lokacin da kake so sai su zo su ganka sai ku tattauna. Alƙali ne ya ci gaba da gabatar da ɓangarorin guda biyu. Har cikin ransa ko kaɗan har yanzu shi ma bai ankara da cewa akwai wata sabuwar izza da ta zo wajen ba. Lamarin da ya ƙara tabbatarwa da Ahmad cewa fa hasashensa fa na farko shine gaskiya. Ururin nan sun yi ƙulla-ƙulla sun kuma danne yanayin izzarsu, ko kuma a ce sun juyar da shi ta yanayin yadda alƙalin shi ma da ya fito da gidan Wilberforce baya jin wani abu baƙo. Dole ne zai samu lokaci ya tambayi Nusi ita me ta ji. Wataƙila ma idan sun ƙara shaƙuwa ya tambaye ta yadda aka yi ta san da urura da kuma dai sauran bayanai. Wataƙila ma ya ji daga duniyar da take. To amma kuma hakan yana nufin yana buƙatar ya bayyana mata cewa shi ma daga duniyar yake kenan. Ahmad ya ɗan yi jim, bai san me zai faru a nan gaba ba. To amma kuma a kullum abu ne mai kyau ka ɓoye sirrinka. Baka san lokacin da za a iya amfani da shi a kanka ba. Ahmad yana ganin duk da zuwa yanzu ya yarda da Nusin kuma ta ma san da wani ɓangare na system ɗin. Bai kamata ya bayyana mata komai da komai ba. Idan kuma ba daga duniyar take ba fa, me zai faru? Hakan zai sa ta fara masa kallon baƙo. Wataƙila ma biyayyar da suke masa a yanzu a matsayinsa na Ahmad ɗin ta canza. Kuma da me Ahmad zai maganin hakan a nan gaba? A halin yanzu ururin da suke gabansa su ne. Kaɗa hannu ya, tunda na riga na zo, duk ba mu da buƙatar sai an bi waɗancan ƙa'idoji. Ga su gani menene suka kawo mana mai amfani? Mu kuma mu duba mu ga iyakacin yawan abincin da za mu iya ba su. Ina ganin wannan shine kawai abin da za a yi. Dukkaninmu muna da abubuwa da muke so mu. Bayan mun kammala da abin da za a yi, za ku iya shigar da su garin su ɗan zagaya su gani ma akwai abin da suke so su siya. Za ka iya kai su ma manyan kamfaninnikanmu da muka buɗe sababbi guda uku. In za su siya magani ne sai su siya su tafi da shi. Na tabbatar su ma so suke su sauri su koma gida. Lokaci na ƙarshe da ɗaya daga cikinsu ya zo ya bayyana min yanayin buƙatar abinci da suke yi. Akwai yiwuwar mutanensa suna can suna jira. Ahmad a cikin ransa kawai harara alƙalin yake, ta wace hanya zai iya bacci idan ya bar ururu suka zo suka kwanta a kusa da shi? Ai duk ma abin da yake tafe da su yanzu yake son ya ji shi. Dattijon da ya gabatar da ururu ya yi murmushi. Ranka ya daɗe, tabbas mun ji daɗin wannan tarya da aka yi mana ta alheri. Kuma kamar yadda kai tunani akwai makamai sababbi da muka zo da su ƙirar farko. Wannan makamai kaɗai manya-manya ne daga cikinmu suke iya samun su har ma su yi amfani da shi. Wancan karan mun ji labari Kun ji daɗin makaman da aka kawo muku, to amma waɗancan makamai ƙananu ne. Wannan da muka kawo suna daga cikin mafiya girma da muka taɓa sarrafawa. Ya ɗaga hannunsa, nan da nan wasu daga cikin mutanen da suke saman jirgin suka buɗe ƙasan jirgin, suka shiga, suka fito da akwatuna guda uku, suka kawo su gaban Ahmad. Akwati na farko da aka buɗe takubba ne, dama kuma dai su takubban su Ahmad ya fi ji a cikin jirgin. Yanayin sifar takobin tana kama da waccan takobin dai da ya karɓa. Doguwa ce mai kaifi biyu, sannan kuma ƙarfen da aka yi ta fari fat ne, kai ka ce babu wani ɗigo na datti a cikinsa. Yana sheƙi, yana ɗaukar rana, sannan kuma ko a ido kallo ɗaya za ka san cewa takobin za ta yi nauyi. Abin mamaki, hatta mariƙin takobin shi ma na ƙarfen ne, babu wani abu a jikinta wanda ba wannan farin ƙarfe ba. Ahmad bai ga wani bambanci na musamman da ya bambanta wannan takobi da waccan da aka kawo masa ba. Saboda haka ya ɗaga ido ya kalli tsohon yana neman ƙarin bayani. Kai tsaye tsohon ya miƙa hannu ya ɗauki takobin, ya kuma ɗaga ta sama ya nuna sararin samaniya da ita. A take wani dunƙulen abu mai kama da wuta, to amma kuma fari fat ne, ya fita daga tsinin takobin, ya fara gudu yana tunkarar sararin samaniya. A lokacin da abin ya isa sararin samaniya, wata nakiya ce mai ɗaukar hankali ta tashi. Sararin samaniya ya dinga juyawa kamar zai dare. An ɗauki lokaci. Ahmad yana da tabbas cewa duk wanda yake kewayen garin da cikin garin Tiriba wannan abu ya ja hankalinsa, kuma ko a ina yake a yanzu ɗaga kai yake yana kallon sararin samaniya. Yanayin nauyi da kuma ƙarfin da Ahmad ya ji daga cikin wancan hari guda ɗaya, tabbas nauyi ne wanda ya haura kilogiram 1000. Kaɗai waɗanda suka kai matakin izza na wa'adin Deba ne suke iya samar da kilogiram 1000 ta hanyar amfani da izzarsu kaɗai. To amma ba ma wannan ba ne ba kaɗai abin da ya ƙara jan hankalin Ahmad. Ba wai nauyin kilogiram ɗin ba ne ba kaɗai. A'a, akwai wani ɓangare na izzar wannan mutumi wanda yake cikin wancan harin. Waccan takobin ma tana kamanceceniya da wannan, izza ce za ka zuba ta a cikin takobin sai kuma ka kai hari da ita. Wannan izza ita ce za ta juye ta samar da har. To amma kuma akwai bambanci. Wannan takobin izzar da kanta Ahmad yake ji a cikin wannan hari da aka kai. Ba wai wani abu da yake kama da wani sinadari ko kuma wata wuta ko wani haske ba. Wancan karan ko da ka zuba izzarka, idan ka kai sara abin da zai fita shine haske mai kama da takobi mai tafiya. Amma a halin yanzu abin da Ahmad yake ji izzar ce zunzurutunta take fita daga cikin wannan takobi. Wataƙila a baki abubuwan guda biyu ba su da bambanci sosai. To amma kuma yanzu a kan idonsa Ahmad ya gani irin yanayin bambancin ƙarfi da hare-haren guda biyu suke da shi. Wannan hari yana ɗauke da nauyi na kilogiram aƙalla 1000, wanda nauyi ne kaɗai da wanda suka kai wa'adin Deba suke iya samarwa. Wancan harin kuwa Ahmad yana da yaƙinin babu yadda za a iya kai kilogiram 100. Duk yanayin izzar da za ka zuba masa. Wato dai kamar izzar da ta shiga sai da aka ƙona ta, aka rage mata ƙarfi, aka juyar da ita zuwa wani sinadarin na daban wanda kawai haske ne da kuma zafi a cikinsa. Ita ko wannan takobin kamar izzar zalla take fitowa da ita. Ba Ahmad ba ne kaɗai ya haɗe gira, shi ma alƙalin haɗe gire. A dukkaninsu jinin izza ne kuma sun san yadda sinadarin izza yake, saboda haka su ne na farko da suka fara gane abin da ya faru. To amma kuma abu ne sananne cewa ita izza ba wai sinadari ba ne da aka tanaje shi saboda a kai hari da shi, a'a, sinadari ne da aka tanaje shi domin a yi amfani da shi a samar da har. Kaɗai mutanen da suka kai wancan mataki da ake kira da ƙololuwar Deba, gaba da matakin wa'adin Deba, su ne suke da iko akan izza, wani babban iko maɗaukaki wanda za ka iya cewa za ma su iya rufe ido su kai hari da ita izzar kanta, ba wai tare da sun yi amfani da ita sun samar da hari ba ko.
Kuma sun ƙarfafa jikinsu. Amma daidai wannan lokaci ita takobin kanta kamar ta zuƙi izza wannan mutumi ne, kuma da ta tashi ba ya juyar da izza ce ta samar da wani abu ba, a'a, izza ce da kanta ta fita ta kuma samar da wancan gagarumin hari da ya haskaka sararin samaniya. Ahmad yana ji da za a haɗa da yanayin ƙarfi na izzar da ya fita da kuma wancan nauyi da ya ji na aƙalla kilogiram 1000. Magana ake ta cewa wannan hari kaɗai guda ɗaya yana ɗauke da ƙarfi wanda yake kawai sai an sa shi a kan sikeli na alkadar sannan za a iya ƙiyasta shi. Kuma wai hari ne kawai da aka kai ba ma tare da an yi wani shiri ba. Na tabbatar ranka ya daɗe ya ga girma da amfanin wannan takobi, ba mana buƙatar na yi dogon bayani a kanta. Tsohon mutumin miƙa wa Ahmad takobin. Daidai sanda hannun Ahmad ya taɓa takobin, a lokacin Ahmad ya ji muryar sistem a cikin ransa. An ƙera wannan takobi da ƙarfi wanda aka sarrafa shi da fasaha tsohuwa, fasaha ta musamman. An kuma wasa wannan takobi ta hanyar amfani da ɗalasimai manya. Takobi ce ta daban, kuma wannan takobi za ta iya haɗiye wasu daga cikin maganinnikan da kake da su. Kana so ka gwada? Ahmad yana so ya haɗe gira, to amma kuma ba ma ya so mutane su gane cewa yana jin wata murya a cikin ransa. Wannan ne lokaci na farko da sistem ɗin ya ga wani abu a kaf wannan duniyar ya yabe shi. Akwai lokacin da sistem ɗin ya ga Nusi bai mata wannan yabon ba. Tabbas wannan takobi ga dukkan alamu ta musamman ce, kuma ta ɗara waccan takobin da suka kawo masa. Idan ba haka ba, babu yadda za a yi sistem ɗin ya tayabanta. To amma wani hanzari ba gudu ba, da wani bakin sistem ɗin za ta haɗi maganin, da wani bakin takobin za ta haɗi maganin. Kuma me daga baya za su yi wannan maganar da sistem ɗin. To amma abu guda ɗaya da ya sani shine idan dai har takobin za ta iya haɗiyan maganin, to fa haka yake nufin wasu ƙofofin na daban na musamman na ƙarin ƙarfin rundunarsa da izzarsa sun bayyana a gaban idanuwansa. Nan da nan yawun bakinsa ya fara tsinkewa, yanayin ƙarfin da zai ƙara ta hanyar samun wannan takobi ba ƙarami ba ne, musamman idan ya zama na cewa maganin da takobin za ta haɗiya zai ba ta wata fasaha ta musamman. Zai zama kamar takubban da yake da su sun zama wasu takobi ne waɗanda suke shahararru. Ai a wannan zamanin ba wai al'amarin izza ba ne da fasahohin martial art kaɗai mutane suka fice. A'a, akwai waɗanda suka fice kaɗai a fannin sarrafa makamai, shahararrun tsoffin ma'abota izza waɗanda babu wani saƙo da loko na faɗin duniya da sunansu bai shiga ba. Akwai takubba guda 10 waɗanda babu wanda bai san sunansa ba. Akan kowace guda ɗaya tak daga cikin waɗannan takubba za a iya yin yaƙi da za a kashe miliyoyin mutane. Ƙabilu manya-manya za su iya ƙarewa akan kowace ɗaya daga cikin wannan takuba. Guda 6 daga cikin waɗannan takubban suna hannun jigajigai a gidan Wilberforce. Kowane ɗaya daga cikinsu mutum ne wanda za a iya turawa ya ƙarar da alƙarya. Guda 4 kuma suna hannun ragowar manyan ƙabilu da suke takun saƙa da gidan Wilberforce. Duk da yake cewa akwai jita-jita na cewa 2 daga cikin waɗannan takobi ne kaɗai suke hannun ƙabilun, 2 kuma suna nan a hannun waɗannan manyan ƙungiyoyi, ba a da cikakkiyar masaniya ƙungiyar magani ce ko kuma ƙungiyar hatimai. Amma dai kowa ya san cewa guda 6 ana da tabbas suna hannun Wilberforce, kuma kowace a ciki da sunanta. Banda takuba akwai wasu shahararrun makaman, amma dai takubban su mutane suka fi lura da su. A halin yanzu bayyana waɗannan takubba da kuma maganar sistem ɗin kamar yana haskawa Ahmad ne shi ma ya samu wata dama da zai samar da wasu makaman na musamman. Ta yaya zuciyarsa ba za ta kaɗa ba?
Ya jujjuya takobin a hannunsa ba ma tare da fuskarsa ta canza ba, balantana na gefensa su gane cewa tattaunawa yake da sistem ɗin a cikin ransa. Bayan ɗan lokaci ya juyo ya kalli tsohon. Ina ganin kafin na ga ƙarfinta ina buƙatar na zuba izzata a ciki. Haka ne? Dattijan ya gyaɗa kai. Abin da kawai kake buƙata ka yi, ranka ya daɗe, shine ka zuba wani kaso na izzarka. To amma ranka ya daɗe, akwai abu guda ɗaya da ya kamata na faɗa. Wannan takobi tana da haɗama da yawa. Akwai matuƙar yiwuwar ba za ta karɓi kowace izza ba ƙasa da shekaru 1000. Kuma iyakacin yawan izzar da ka zuba mata, iyakacin ƙarfin harin da za ka samar, ranka ya daɗe. Wancan hari na ɗazu da na samar, na zuba masa izza. Mutumin ya ɗan yi shiru, ya kalli Ahmad, ya juya ya kalli Nusi, kamar yana tambayar su izini ya ƙarasa ko kai ya ƙarasa. Ba su ce masa kuma ba, saboda haka ya ƙarasa. Izza 35,000. Ahmad kawai haɗe gire. Izza 35,000. Hakan yake nufin kenan wannan takobi ba ta da amfani idan dai har da izza za ka yi amfani da ita. Mutum nawa ne suke da izza 35,000? Kamar ya san me yake tunani, sai dattijon ya ɗaga hannu yana murmushi. Ranka daɗe, wannan ba matsala ba ne. Waccan izzar da na zuba, na zuba ne kawai saboda na nuna wa ranka ya daɗe yanayin ƙarfin wannan takobi. To amma tabbas ko da izza 1,000 kacal mutum ya zuba, zai iya kai hari wanda ba zai taɓa iya kai shi ba idan ba tare da wannan takobi ba. Ya kamata ina ganin ka gwada ka gani da kanka. Ahmad ya ɗan yi jim. A zahiri a cikin ransa kawai lissafi yake yi. Idan dai har takobin za ta iya amfani da wasu daga cikin maganukan da yake da su, hakan yake nufin ba ma ya buƙatar dole sai ya zuba izzarsa kenan. Kuma akwai yiwuwar takobin idan ta sha maganin ta samar da wani abin na musamman, tunda tana iya aman izza, wataƙila ta aman maganin ko kuma wani abu na daban. Kuma hakan yake nuna ba lallai yana buƙatar ya yi amfani da izzarsa ba idan yana so zai yi amfani da takobi. Za ka iya cewa wannan naƙasu ma da takobin take da shi na buƙatar izza mai yawa shi bai shafe shi ba. To amma kuma babu yadda za a iya nuna waɗannan mutane ko kuma wani wannan abu. Ya ɗaga takobin sararin samaniya ya nuna gajimare da ita, ya kuma zuba izza shekara 1000. Kafin ma ya gama saka izza, takobin ta janye izza gabaki ɗaya daga jikinsa. Kai ka ce haɗamar da aka faɗa takobin tana da ita gaskiya ne. Bayan ta zuƙe takobin, Ahmad yana ji wani layi-layi ne a cikin takobin izzar take bi. Kai ka ce irin jijiyoyi ne na izza da suke jikin ɗan adam. A take Ahmad ya gane cewa ko ma wane ne ya ƙera wannan takobin, tabbas bajimin maƙeri ne shahararre. Wataƙila da maƙeran da suke wannan sashi na duniya za su ankara da wannan ƙirar takobi, da rige-rige za su yi su siye ta domin su je su yi nazarinta. Izza kuma kawai kewayawa take, ba ta ƙoƙarin fita. Daga can nesa akwai wata jijiya da ta yi sama ta fita tsinin takobin. A take Ahmad ya fuskanci idan yana so ya fitar da wannan izza ya kai hari, ta nan zai tura izza. Duk wani ma'abuci izza ya san yadda yake bibiyar izzarsa ta cikin jijiyoyinsa. Za ka iya cewa sarrafa takobin ba zai ɗauki lokaci ba wajen koyarsa. Nan da nan Ahmad ya jujjuya izza, sannan kuma ya fitar da ita ta tsinin takobin. A nan take irin dunƙulen izzar da ya bayyana a ɗazu ya ƙara bayyana, sai dai bai kai na ɗazun girma ba. Ya kuma yi fitar burtu ya tunkari sararin samaniya. Yana zuwa ya haɗu da gajimare yana kiya. Sararin samaniya ya fara juyawa, kusan shigen irin abin da ya faru a baya ya faru a yanzu. Duk da yake cewa girman al'amarin bai kai irin na ɗazun ba, amma kuma shi ma dai yana da jan hankali. Ahmad yana ji a yanzun ma harin da ya kai nauyinsa tabbas ya haura kilogiram 500. To amma ba ma nauyin ba ne ba kaɗai, yanayin da yake ciki na izzar tasa da kuma irin illar da za ta yi idan ta daki jikin mutum. Waye bai san Yanayi na tashi hankali da ake shiga ba idan aka fuskanci ƙarfin mutumin da ya kai ƙololuwar deba? Ai ba wani abu ne, saboda kowane harinsu za su iya amfani da izza zalla su halaka ka. Kuma jiki da duk wata fasaha da ake amfani da ita ta kare kai da wasu abubuwa ba lallai ba ne ba su iya kare ka daga irin wannan hari na izza. Halin yanzu wannan takobin ta yi tsallake ta ba su wannan damar. Mu haɗu a karatu na gaba.